Za mu yi adalci wa kowa kamar yadda muka muku alkawari a baya, da wanda ya zaɓe mu da wanda bai zaɓe mu ba, kowa yana da hakki. Amma shi siyasa kyautatawa ne da kyautatawa. Allah ma ya ce hal jaza'ul ihsani illa al-ihsan. Wannan zaɓe tana da zafi, akwai masu tinƙaho, akwai masu izgilanci, akwai masu haɗin baki. Mu ƙannenmu da yayanmu suna mayar musu da martani, ba sai mun ce komai ba. Ni ɗan Bauchi ne, kowa ya san halina, kowa ya san ubana, kowa ya san uwata, kowa ya san kakannina da kakan kakannina, kowa ya san kawunina da ƙannena da yayana. Saboda haka ba wani abin da zan gaya muku da ba ku sani ba. Zaɓe ya rage naku. Mu dai abin da yake gaban mu Bauchi ne. Su ma muna musu fatan alheri, Allah ya kuɓutar da su daga izgilanci da ɗaga da ji da kai da kuma hasada. Mu ma Allah ya kare mu. Ko wanda ma suke zaune a kan katanga, don Allah a musu wa'azi su dawo su sa ƙafafuwan su wuri ɗaya a PDP kuma wa Ƙauran Bauchi. Allah sa mai aiki fiye da wanda muka yi na sufuri da asibitoci da ilimi da tallafi da ayyuka da zai kawo ƙara more rayuwar mutanen Bauchi. Kuma ginshikin babban abu da tsaro yadda ya sa Allah muka bayar yanzu cewa kowa yana walwala, manoma za su je gonakinsu, 'yan kasuwa za su je su buɗe su samu masu sayan kaya, ma'aikata za a ba su promotion, za a biya su fensho da gratuity, za a biya su albashi da sauran abubuwan da ya kamata. Sarakunan mu za mu daɗa gina musu gidaje, sarakunan yanka da hakimai da dagatai za mu ba su abin hawa, za mu ba su mutunci. In Allah da har rawani ma za mu saya musu. Malamanmu za mu ƙara kawo musu taimako da tallafi, musamman ma limamanmu wanda suke limancin manya-manyan masallatai da kuma manya-manyan fastocinmu, yadda zai kasance mun yaye musu raɗaɗin talauci da abin da za su ci, saboda su zo su ja mutane ga ibadan Allah wanda aka sani a ko'ina kamar yadda ake a Saudi Arabia da sauran wurare.